Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da shi a yau Lahadi. Muna 17 ga watan Rabi'u Sani, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 20 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Yayin da kuma muna masu neman afuwa a gare ku dangance da labaranmu na jiya da ba mu riga muka saka muku su ba dangance da tangardar na'ura da muka samu. Idan mu soma da labaranmu dangane da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi domin ganin cewa wannan ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, yayin da jami'an tsaro ɓangare daban-daban tun daga na 'yan sanda, jandarma da kuma garda wato national ke ƙoƙarin ganin cewa sun gudanar da binciken kwakwaf musamman ma ga mazauna nan babban birnin Yamai akan shatale-tale daban-daban domin ganin cewa sun murkushe masu ikirarin tayar da kayar baya a nan babban birnin Yamai, yayin da daga nasu waje jami'an tsaro na farfarin kaya cewa da feji suka yi abin a zo a gani na bayyana wa'yansu mugga da suka kama da ke gudanar da aikin asha a nan babban birnin Yamai. Ga ƙarin bayani. Wanda sanin kowa ne a hali yanzu musamman ma ga mazauna birnin Yamai sun ga tarin sauyi sosai kan ƙoƙarin da 'yan sanda da jandarma da kuma Garde Nationale suke yi wajen ganin cewa sun gudanar da binciken kwakwaf a kan shatale-tale daban-daban da ke nan babban birnin Yamai, wanda wani lokaci ma jami'an tsaron kan leƙawa a cikin gidaje musamman ma idan aka kwarmata musu bayanai da waɗansu da ba su yarda da su ba. Bisa ga duka alamu kuma wannan ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi ya haifar da ɗa mai ido, wanda ba dare ba rana sai jami'an tsaron sun kama mugga musamman ma matasa da ke gudanar da aikin asha masu tayar da kayar baya a nan babban birnin Yamai da ke gudanar da aikin sace-sace da kuma wato gudanar da sata a cikin gidaje, wanda wani lokaci ma wayannan matasan ke gudanar da kisa na babu gaira babu dalili. Wanda idan ba ku manta ba, jami'an tsaro sun bayyana wa manema labarai wayansu mugga a hali yanzu da suka kama da ke gudanar da aikin asha a nan babban birnin Yamai, matasan da ke gudanar da aikin satawa musamman ma na babur cewa da moto da wato salulun ne, da kuma wasu da ke gudanar da kisa zuwa ga mutane musamman ma a cikin gidaje. Wa'annan da kuke gani matasa ne da aka kama a nan babban birnin Yamai da ke gudanar da sata, wanda kuma ba shakka a ko da yaushe jami'an tsaro idan suke kira zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar da su ba da haɗin kai domin ganin cewa an kawo ƙarshen aiki a sha a cikin wannan birni na Yamai, wanda wani lokaci wasu da ba su san mahimmancin zaman lahiya da kuma mahimmancin wannan aikin da 'yan sanda ke yi musamman ma ga waɗanda ba su da cikakkun takardu na babur ko kuma mota sukan bayyana cewa jami'an tsaro na damun su. Sai dai akan wannan ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi yana sa wato akan kama mugga da ke gudanar da aikin sata da kuma kwatar jaka-jaka na mata da ke gudanar da wato zirganiyarsu ta yau da kullum. Wannan ƙoƙari ne da 'yan sanda da jami'an tsaro iri daban-daban suke yi na ganin cewa 'yan wato wannan ƙasa ta ta Nijar sun kwana lahiya kuma sun tashi lahiya. Kamar wa'annan bayan Allah da aka kama matasa da ke gudanar da wannan aiki na sata sun bayyana ma manema labarai yadda suka gudanar da wannan aiki na asha, wanda karo na farko da jami'an tsaro suka soma bayyana su domin su yi ƙarin bayani ta bakin su, wanda kuma dukkaninsu sun bayyana yadda suke gudanar da wannan aikin kuma sun ba da hujjojin cewa sukan gudanar da wannan aiki ne bisa dalilin rashin aiki a faɗar su.
Rashin aiki dai na.
Rashin aiki. Wono sino.
Yawa. Da mutum ya tai wani aiki ko kasuwa na mutum ya tai, ba kullum na mutum ka samu aikin da ya so ba. Yau kana iya taya journée ka tai ka nemi aiki ba ka samu aiki. Rashin aiki yana kana ka samu shi.
Wanda ba shakka wannan ba iya sa shi a cikin hujja da suke gudanar da irin wannan aiki musamman ma na gudanar da aikin kisa. Abin fata shine matasan su zamo matasa na gari, matasa masu gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar a gobe, matasa wanda za a yi alfahari da su a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar kuma su bar tarihi ko da a cikin gidajensu. Wayannan bayan Allah guda biyu, ɗaya mai wanci ne, ɗaya kuma mai sayar da wato bambo ne bakin gida cewa da mai tebur, wanda suka yi wani aikin A sha a wato kwana-kwanan nan, wanda idan ba manta ba wata baiwar Allah da wato aka kashe da kuma aka yi zargin mijinta ne ya kashe ta, sai yanzu Allah Ubangiji ya bayyana yadda wato wannan lamari ya faru.
Aman ye ka koyne kala ay daabu. Ay go porte candi feeri ay ma fatta koy jingaray nga mo go furo. Kulu a ne ay se mate no ay se ay ne a se ay koy. Ay na tappiyo sambu kaŋ gay fatara ay na gisi to iri fatta iri go koy village ra.
Wannan mai wanci shine ya sanadiyar kisar wannan baiwar Allah da ta mutu, wanda ya yi haɗin kai tare da wannan bawan Allah mai shago cewa da Bubakar domin ya zo ya kama masa domin gudanar da wannan ɗanyen aiki.
Iri go koy ra iri man ba to windo me iri di wandi fo Shafa'atu. Kulu ay ne ama kay Shafa'atu ma si di.
Sai dai Bubakar ya bayyana cewa wannan lamarin ya faru ne yayin da yake bayani gaban manema labarai.
Iri kay, iri kay, Shafa'atu koy furo kwara iri furo windo ra. Ay na porto feeri, iri furo iri boro hinka.
Ya bayyana cewa mai wancin ya yi kiran shi ne da ya zo ya kama masa domin ya gudanar da fyaɗe zuwa ga wannan baiwar Allah da take a matsayin amarya a wannan unguwa, inda ya je domin ya kama masa don gudanar da wannan aikin asha na fyaɗe, wato ya yi zina da wannan baiwar Allah.
Ay ne a se ama koy banda ay go ka. Hala ay ga furo porto feeri ay ma zagu zagu boro kulu sino ay na porto daabu. Kaŋ go ay ma te se. Ay ne wora mate no wo te, ifo no ka te? Wora man salaŋ ay se. Ay na candi daabu kay furo.
Kamar yadda wannan bawan Allah ke bayani, ya bayyana cewa bayan sun je a cikin gidan domin gudanar da wannan aiki na asha, bayan shi mai wankin ya shiga a cikin ɗakin ta, sai ta gane shi, ta yi kiran shi cewa wane kai ne ka zo domin gudanar da wannan aiki na asha.
Kaŋ windi porte hinka espace kayna fo yaŋ ay fongu ay mana kulu daabu. Ay mo ay ye ga furo koyne. Ga wanci do ay ne wanci ni wo sohõ mate no ni ga te ga furo? A ne ay se ay wo ay ga bay day mate kaŋ ay ga te ga furo, ay ga bay, ay ga bay ni wo ga no ay se day.
Duba da gane shi da ta yi, ya yi sanadiyar kashe ta har lahira domin kada ta tona masa asiri.
Ay fatta loktara ay ye ka kay porto jarga. Minti dinga gayyaŋ, wanci dinga gayyaŋ, wanci ka miro jarga porte ay ne se Bubakar, Bubakar.
Shi mai wankin wato mai shagon da ke waje domin zaman jiran shi da ya duba mishi ko akwai su da za su shigo domin wato gane su, sai da ya tarasa da matar tana ɗaukar sheda, inda ya ga jini ya watsu akan wato gidan sanyanta, wanda ta mutu nan take.
Ay ne a, ay ne ka ka way heeji day na wanji yadda ba kay te bumbo da wala a ne kala da a ci kurɲo se. Ay ne yadin ga sohõ kala mate? A ne ay na wi. Ay ne ni wi. Din a go sambu fundi ni jine ni di a di ni moyze? A ne a man di nga moyze.
Bayan sun huta ne ya je da wato wayar salular ita wannan baiwar Allah da ta mutu, inda shi kuma mai wancin da ya yi mai alkawarin cewa zai bashi kuɗi idan ya kama mishi wannan aikin, ya mika mishi da salula.
Ay man yadda ka ni wi. Ay sote ay furo teraso ra. Ay man bisa table à manger ay di miro te kambey go jiri kuro say jira sabara ga.
Bayan wato 'yan kwanaki ne aka gudanar da bincike har yasa aka kama su kamar yadda ya bayyana.
Sonke hala ay ga ne ay ma fattu deja wanci wane miro di. Gano hala ay ga ne ay miro di ay mo wanci deja a sote ay ka porto ay ne se mate no mate no a haykulu no si te.
Wannan abun tir da Allah wadai ne, kuma abun wato gargaɗi ne zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma da su yi taka tsantsan da irin miyagu da kuma mutanen da ke bakin wato ɗakunansu da ba su tantance imaninsu da nauyin wato ƙarhin mutuncinsu na ganin cewa sun kare kansu domin gudanar da wani aiki na asha zuwa ga iyalansu.
Ay ne manti ni man dirgan haykulu no? A ne a man dirga haykulu no ba.
Kuma abin fata shine Allah maɗaukacin sarki ya ji kan wannan baiwar Allah, 'yan uwanta Allah ya sa sun huta, kamar yadda mahaifiyarta ke nuna damuwa da alhini akan wannan aiki a sha da aka yi ma 'yarta. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma jami'an tsaron ƙasar mu ƙarfin gwiwa na gudanar da wannan aiki ba dare ba rana da suke yi. Kuma al'umma ya kamata mu ba da haɗin kai, tsaron ƙasa na 'yan ƙasa ne. Kenan tabbas idan mutum bai so a kama shi da wani aiki ko kuma wani laihi, ya gudanar da wato gyara takardun shi na babur da na motarsa. Kuma idan yana tahiya aka tsaida shi, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da cikakkiyar hujja domin ganin cewa ya je cikin gidansa salim alim. Kuma a ba jami'an tsaro haɗin kai domin ganin cewa sun murƙushe masu ikirarin ta'addanci a cikin wannan birni mai da ma faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Tabbas jami'an tsaro masoyanmu ne, suna goyon bayan mu kuma suna ƙoƙarin ganin cewa sun kare mutuncinmu da dukiyoyinmu da lahiyarmu da kuma ƙasarmu daga wato hannun 'yan ɓata gari da ke gudanar da aiki a sha a koda yaushe a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Sunana Ado Aliyu.
To wani ra'ayi ne gare ku bisa wannan control da police ke ake?
Ra'ayin mu wannan kwantarar ya yi kyau. Saboda ni kaina na taɓa ta in ta yi har yanzu ƙauye yanzu in dawo. Ba ta takarda ba sai fiyaji kawai. Ni ce bai ƙawata a ce ana tara motoci waɗanga ba. A ce an haitar su an kungo a tambayi takardar su ba. Kenan mutum ya ɗauke su ya tayar su ya tsere kenan. Kenan kwantarar shi da amfani. Haka shi da amfani mun na ga sun birga ni suka kwantarar daga. Kowa shi takarda kuma wannan wata takarda kuma a tsara shi takarda. Kowa yi kowa ina ma. Shi ne gaskiya mana.
Kenan in ku dai dan ta ku ne ai ta yi.
Wallahi dan na ta yi. Saboda an ci ba kwantar ma akwai matsala. Wani ya ɗauka mota wani teza. Kenan ba kwantar. Sai tu mai wannan manyan motocin ha ma zan ta dusu. Kenan kowa ya kamata a tam kowa ka gani a tashi ya ba takarda. Mu dan muna ta kwantar kawai.
To wasu ganin suka yi ko ana damuwar su da control.
Ba damuwa ba kwantar ba harka ma. Misa an ka takardu. Kenan ka ci ba takarda kenan ba iko ma. Iko kenan da ma. Ni da ne ta zo dawo a takarda zan ci babu iko ma. Paske ba a ce a ta mota ga kun sai dai fiyaji dala jikara ne. Ka tambaya kaza. Ba ta takardar mota bai wana. Kowa ta mai takarda. Kowa shi takardu shi na alheri. Haka ni ya min kyau.
Sunan malami Sa'idu Muhammadu Wakidan. Alhaji Sa'idu Muhammadu Wakidan.
To yanzu an yi kwanaki da police sun kawo wannan control, ko kuna ga mana ra'ayin ku ba bisa ga wannan?
Mu ra'ayinmu daidai an kai, tunda ƙasar da duk bata da tsaro an tsere ta, daidai an kai wannan aiki, ko da yaushe haka ya kamata su zan yi. Tunda shi ne ke sa ƙasa ta zan ta tsaya wuri guda. Daidai ne mu haka ai ta control ko yaushe. Ya ana so mu ban mu ga an yi muna ba daidai ba, daidai aka yi.
Allah ya kyauta, haka muke son ƙasa, kamar yadda ake tafiyar da ita haka ƙasashen da duk a tsaye haka aka. Amma in ƙasa ta zan kwance babu yadda za a yi ta ci gaba. Daidai an kai a ci gaba da control ko yaushe.
Wasu daga cikin mazauna birnin Yamai yayin da suke bayyana jin daɗin su da gamsuwarsu kan yadda jami'an tsaro ke gudanar da binciken takardun motoci na mazauna birnin Yamai domin inganta tsaro. A ranar Larabar da ta gabata ne 16 ga wannan wata aka gudanar da kayataccen tarbo zuwa ga 'yan Nijar da suka fito daga ƙasar Malaysia. Ubaidullahi Abubakar Ango da wato Malama Hafsatu, wayanda suka wakilci wannan kasa ta ta Nijar a gasar Alkur'ani mai girma ta duniya da ta gudana a ƙasar Malaysia karo na 64 da ta gudana daga ranar 5 zuwa 12 ga wannan wata na Oktoba. Ubaidullahi Abubakar Ango wannan ba shine karo na farko ba da yake wakiltar wannan kasa ta ta Nijar a matsayin wato wanda zai je domin karanta Alkur'ani mai girma, bayan wanda ya yi a ƙasar Cote d'Ivoire, ya yi a ƙasar wato Kuwait, ya yi a Libya, ya yi a Iran, ya yi a Dubai, ya yi a Rwanda, yayin da ƙasashe kuma guda biyar ya zo na farko irin ƙasar Tanzania a birnin Dar es Salaam, a kuma birnin Dakar a ƙasar Senegal, a birnin Nairobi na Kenya, a birnin wato Alkahira na Misra cewa da Egypt, sai kuma na baya bayan shine na ƙasar Malaysia, wanda karo na biyar da Ubaidullahi Abubakar Ango yake zuwa na farko da sunan wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne aka gudanar masa da kayataccen tarbo a hilin jirgi na Diori Hamani, kuma abokan aikin mu sun halarci wannan tarbo sun sho mana karin bayani ta bakin Sheikh Ismail Musa, ɗaya daga cikin waɗanda suka tarbi Ubaidullahi.
Kamar yadda kuka gani, ga mu gwarzonmu ya iso a nan aviation, kuma mun tarbe shi, mutane sun hito da fifi don tarban shi. Ubaidullahi Abubakar sananne ne, ba yau ba ne ya fara zama na ɗai a Nijar, ya fara zama na ɗai a musabaka da ake na Alkur'ani a duk cikin duniya. Yau wanga shine na biyar wanda aka yi a ƙasar Malaysia, kuma alhamdulillah shi ya zo na farko. Kuma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ya zo na farko a ƙasashen mai Larabawa, a ƙasar Misira, ƙasar Ƙur'ani, ƙasar da ake alfahari da Alƙur'ani. Su kansu sai da abin ya ba su mamaki, ba su taɓa ganin wani baƙi da ya zo a ƙasarsu ya ƙere musu ba kamar Ubaidullahi. Saboda haka Ubaidullahi gwarzo ne na ƙasa, gwarzo ne na ƙasa wanda muke neman lalle gwamnatin Nijar ta karrama shi. Ya cancanta a karrama shi, babu wani abin da yake ya cancanta a karrama kamar Alƙur'ani. Yau shugabanninmu sun ga menene amfanin malamai, amfanin Alƙur'ani, su da kansu sun yaba, sun sani. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wanga yaro da kuma wannan yarinya ita ma da ta zo ta hidda sunan Nijar, ita ma ta zo ta farko Hafsatu. Muna fatan Allah ya musu albarka, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukar Nijar. Wannan yaro ya hitar da sunan Nijar a duk duniya, ko ina ya san. Wani ma bai san Nijar ba sai an ce masa, sai ya ga drapo a ce yanzu ya tambaya ina ne Nijar ma take, shi bai ma san Nijar ba. Kuma ana ganin baƙaƙe ne su, ba su iya ma karatun Alkur'ani ba, amma cikin duniya gabaki ɗaya ƙasashen Larabawa irin su Egypt, irin su ƙasar Saudiya, irin su ƙasar Morocco, irin su ƙasar Tunisia, dukkanin ƙasashen Larabawa wanda ma su Alkur'ani ya sabka a ƙasarsu, amma Ubaidullahi Abubakar yakan zo na farko a cikinsu. Duk lokacin da suka gane shi, babu shakka hankalinsu zai tashi. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan yaro albarka.
Daga nashi waje, kamfanin aikin hajji da umra na Hambali Voyage na cikin gudanar da shirye-shiryen tsarin hajjin shekara ta 2025. Akan haka ne abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya haɗa mana da rahoto na musamman kan yadda wannan kamfanin ke gudanar da aikin sa cikin iyawa da ƙwarewa. Ga wannan rahoto na musamman.
Aikin hajji da umura ibadodi ne guda biyu da kowane musulmi ke gurin sabkewa ko da so ɗai tak a rayuwarsa. A nan Nijar, kamfanonin da ke kula da sabke wannan farali sun yawaita, amma kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya yi musu fintinkau saboda ƙwarewarsa game da wannan aiki na hajji da umura.
Bambancin mu da waɗancan agence shine na farko, yau da shekaru 3 zuwa 4 sai mun ka ga bancin dai abun da ake sani, wanda abun da an ka sani na hajji, akwai abun da ya kamata mu ƙara ma alhazai wajen gano wasu abu waɗanda kana cikinsu, cikin kana tare da su ba ka san da su ba. Mun san hajji wani bi daga ka tahi in ka zo Madina Ana kanka ka tai dutsen Uhudu, ana kanka ka tayi nan bakin makabartar nan ta Bakiya, ana kai ka ka gano Ƙibalatan ko ka gano masallacin farko na Kuba. To dama mutane duk shi na son sani. To muku sai muka ga akwai bancin su akwai wasu wurare waɗanda na tarihi da inda Manzon Allah duk ya zo ya yi abin da ya yi. To kuma cikin tarihin nan muna ɗaukar lokaci mun ƙara gwada ma alhazanmu wannan wurin, kamar gonar dabino ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ba su ma santa ba. To muna kan alhazanmu su zo gonar nan tashi, jardin ɗin shi ta dabino. Muna kansu kuma cikin Madina akwai wurare, kamar in ka ɗauki cikin karce-karce mu ne, dan Madina gari ne, in ka ɗauki gari ne, kamar ka ɗauki mai karce-karce ne Madina. To kowane karce da masallacin shi gada bancin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai karce, akwai karce-karce. Kamar yanzu nan Yamai ai akwai babban masallaci ko, to ko ai kuma karce-karce duka akwai. To ga dama ga tarihin addini cikin Makka akwai su, cikin Madina akwai su. To kaga waɗannan masallaci ne masu tarihi inda kama makarabban Manzon Allah su a riƙe da waɗannan masallacin ne. To su ma mun kai alhazanmu ko kuma muna kansu ko kuma za mu kan waɗanda za su taya bana can mu gwaggwada musu su. A cikin ma masallacin in ka ɗauka cikin masallacin na Manzon Allah akwai abin da aka ce ma gimshiki, gimshiki, gimshiƙan nan gimshiki bakwai na farko na masallaci. Waɗansu sai su zo su shiga nan wajen rauda, ba su ma san wanga gimshiki tarihin shi, wanga gimshiki, kowane gimshiki yana da tarihi. Akwai inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauko gadon shi a aza kusan wani gimshiki, wannan gimshikin na an rubuta in ka shiga. To amma Allah cikin mutane cikin gaugawa wasansu ko ba su karantawa su gani. To kaga shi wannan mu muna cewa alhazanmu ku zo ku gani wanga gimshiki ga tarihin shi, wanga gimshiki ga tarihin shi, wanga gimshiki ga tarihin shi. Kenan bakin shayi na farko na masallaci na farko na tarihi tun lokacin da Manzon Allah ya shi muna kansu can. Kuma bancin wannan akwai in ka komo Makka, a Makka ma akwai wani wuri inda ba a kan alhazai. To su ma muna kan alhazanmu su ma su gano wurin. Kamar yanzu in ka zo cikin garin Makka akwai gidan ma'aikon Manzon Allah inda an ka aihe shi. Yanzu ai mutane da yawa sai su zo Makka su kuma ba su san da shi ba. To kuma bancin wannan dai akwai abu da yawa na tarihi wanda muka gwada ma alhazanmu, kaga shi ma ƙaruwa ce.
Ka san mu a nan Hambali Voyage ba abin ga ba farkon mu ba ne, kamma Hambali Voyage ɗin ta samu mu mun jima muna yin harkar haji da umara. To kenan mu a nan Hambali Voyage sai mu ce muna da kaman experience wadda za ta sa mutane su ba mu yardar su, don mun ƙure muna mun san abin da muke yi.
Dangance da irin yadda ya laƙanci wannan aiki da kuma sanin yadda ya kamata a tsara shi, shugabannin kamfanin aikin hajji da umura suka ɗau matakin buɗe rajistan rubuta sunayen alhazan bana na shekara ta 2025 akan ƙa'idodin da hukumar tsara aikin hajji da umura ta Nijar Koho ta tsaida.
Kwanakin baya Koho ta ba mu cewa 31 ga watan Disamba ya kamata kowa ya ƙare rubuta alhazan shi. To don haka agence ɗinmu Hambali Voyage, tun da mun ka ji mun ka samu wannan umarni daga Koho, mun ka yi kira ga alhazanmu, mun ka ce musu kowane ya zaka, wanda ya san ya biya kuɗin shi ya kawo fasfor, wanda ya san yana da fasfor yana da kuɗin shi ya idda cikawa. To kuma wallahi alhamdulillahi kwatamcin kashi 80% na alhazan da har sun ka rubuta sun zaka sun kawo takardunsu ko sun idda zuba kuɗinsu. Kuma waɗanda ba su idda ba sun ɗauki alƙawalin lalle kamin 31 ga watan Disamba ɗin da an ka ce za su zo su idda zuba kuɗinsu.
A yanzu haka dai shirye-shiryen na gudana kamar yadda ake buƙata a kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage, kama daga tsarin aikin hajji har zuwa tsarin umura, kamar yadda kamfanin ya saba a kowace shekara yakan tsara umura guda uku.
Umara bana ma insha Allahu da sauran umara da za mu yi, tunda muna da niyyar mu yi umara cikin wanga watan Disamba da ke zawa kenan, nan da wata 2 za a cewa. Shi kuma kaman zuwa cikin Disamba ne, kamar yadda ake yin shi shekara duka, mutane su dawo kuma cikin sabuwar shekara 2025 farkonta. Don ka banda wannan kuma akwai umara wanda muke yi lokacin azumi, shi kuma insha Allahu inda rai da lahiya yin ta za a yi. Mutane suna nan suna zauwa suna rubutawa, kuma muna jan hankalin mutane, har yanzu dai ba a ƙare rubutun ba, ana yi, wanda ke da niyya ya zo Hambali Voyage.
Game da abin da ya shahi horo na maniyyata aikin hajji ko umura da kuma kula da alhazai a Madina da Makka, kai har ma a nan babban birnin Yamai kafin su tashi zuwa sabke farali, to kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya shirya malamai manya-manyan masana ƙable da ba'adin aikin hajji ko umura. Haka zalika an zaɓi masabkai a garin Makka da ma Madina, sannan kuma akwai ƙwararrun ankadirar masu kula da ɗawainiyar alhazai da kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya shirya don kyautata tsarin kula da alhazai baki ɗaya.
Shekara duk kamin a ta hajji, kamar ga watan azumi ne muke fara horo na alhazai. Nan lakwal nan akwai wata lakwal, lakwal jori. Nan na yau da shekara 4 zuwa shekara 5 nan na alhazan muke ɗauka horo. To kun ga kenan malamanmu an san da su, mun san da malaman da ka horo can, mun san da encadreur kama mata da maza masu horar da mata da maza na can. In Allah yarda, wadda muka saba watan azumi wadda ya fara kuma za a fara. Daga watan azumi an fara wannan formation, ana yin ta kama kullun ran samedi, dimanche. Har azumi ya ƙare, har ana cewa za a taya Makka. A lokacin nan kamar ko sauran bakwai guda za a tahiya, to a lokacin nan sai aka tsaida formation. Kuma formation ɗin nan ba tsaida ta aka yi ba, tunda in an tahi Makka ɗin ko Madina, can ɗin ma malamanmu da encadreur ɗinmu kuma suna horon, suna ƙara kwatanta ma alhazai abin da ya cancanta, abin da ya kamata su yi.
Duba da wannan kyaukyawan tanadi ne da kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage ya yi ma alhazai, yasa magabatan kamfanin suka yi kira ga maniyyata aikin hajji da umura na wannan shekara ta bana ta 2025.
Kiran da zani ga masu niyan zuwa haji dai, su yi ƙoƙari su zo su rubuta Hambali Voyage. Kuma na biyun, ba rubutun kaɗai ba ne, mu muna jan hankalin mutane fasfon ne tahiya. Dan ko mutum ya zuba kuɗi, in babu fasfon babu tahiya. Kenan a zo a zuba kuɗi, kuma a yi ƙoƙari waɗanda ba su nan su yi ƙoƙari su yi fasfon, su ba da yardar su ga Hambali Voyage. Ba sa koma ba su koma su ce inda sun sani nan babu shi a Hambali Voyage insha Allah.
Maniyyata aikin hajji, abin da muke kira gare su nan Hambali Voyage, waɗanda ba su cika takardunsu ba su taho su cika takardunsu, waɗanda ba su biya kuɗinsu ba su zo su biya kuɗinsu, waɗanda adaniya ba su zuba kuɗinsu wani wuri ba to su taho Hambali Voyage, akwai wuri nan da ya kirganmu na rubuta alhazai buɗe yake.
Sanin hanya ya hisabko wani tsarin kuma na kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage, sai dai wanda ya gane ma idonsa. Yabo da jinjina sun cika bakunan alhazan da duk suka sabke farali tare da kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage, kamfanin da faranta ran alhazai shine babban gurinsa a koyaushe.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yarda mai duka abokan aiki mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Hajara Musa da ta haɗa hotunan, Bisa Abubakar ya tsara wannan shirin, ni kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.